To madalla, yanzu kuma za mu shirin namu zai dora. Malam Umar.
To, barkamu da dawowa.
Yawwa.
To, masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin matashi kuma babban jami'i a hukumar Human Rights Network da ke wato zaune a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Comrade Sambo Jibril Jada, wanda ya saba shigowa kuma dan gwagwarmaya ne musamman wajen ganin cewa harkokin matasa da 'yancin ɗan adam sun tabbata a Najeriya. Kuma a yau maudu'in da za mu duba shine dai akan harkokin matasa da irin koma bayan da ake ta samu a Najeriya. Sannan za mu yi duba akan irin yajin aiki da koyaushe ake samu da zanga-zanga, wanda ana ɗora alhakin irin waɗannan abubuwa yawanci idan ƙungiyar kwadago ta kira irin waɗannan abubuwa matasa ke mamayewa. Shin ya dace da an kira irin wannan zanga-zanga matasa su fita, wasu ma ba tare da sun gane menene manufar zanga-zangan ba? To kwamar, muna maka barka da shigowa.
Barka da shigowa, Malam.
To masha Allah. Mu fara kallon harkokin matasa ɗin. Kullum damuwarka shine ya matasa za su ci gaba, ya za a samu daidaito, ya za a samu abin nan. Ka fara natsuwa cewa ana samun canji ko har yanzu jiya yau?
To, gaskiya har yanzu jiya yau. Ba wani canjin da muka gani a ƙasa. Sakamakon har yanzu matasa duk abin da ya kamata ya kamata tsaya su natsu su yi bincike a kan al'amari kafin su sanya kansu a cikin al'amari. Yanzu for example, kama abin da ya faru kwanan nan, kwana kwanan nan da ƙungiyar kwadago da ta kira yajin aiki na gama gari. To wannan yajin aikin nan da ta kira, har ita gwamnatin tarayya ta garza ta je Industrial Court. Kotu ta dakatar da dama, duk da haka ta yi biris, ta yi kunnen kashi, ta ƙi jin wannan magana, ta je wannan yajin aikin.
Haka ne.
To menene ummul haba'isin tafiyar yajin aikin tukunna? To annan ya kamata matasa su tsaya su yi bincike su gani akan wannan al'amari kafin na su amsa kiran ƙungiyar kwadago.
To amma kamar wannan karon sun ce an yi musu kage ne cewa saboda dukan shugabansu ne da aka yi a Imo, amma sun ce ba wannan dalilin ba ne, dama akwai dalilai da yawa wanda gwamnati bata cika ba. Kai ka yadda da wannan uzuri?
Bai yarda da wannan uzurin ba. Ai asalin ita ƙungiyar kwadago, babban dalilin da ta je wannan yajin aikin, saɓani ne shi shugaban ya samu da shi gwamnan su na can Imo, da yake shi
Shi ma ɗan jihar Imo.
Dan jihar Imo ne.
Eh, haka ne.
Da ya je can Imo ne suka samu saɓani tsakanin shi da gwamna, har ya kai ga magoya bayan gwamna suka zo, ko wasu al'umma na cikin Imo na abun nan Imo din suka zo suka mai wannan shegen duka.
To amma an yadda an dake shi ai kuma bai dace ba haka.
An yadda an dake shi. A to in an dake shi akwai hukuma ai. Ya kamata a ce an kai kara, duk wanda hannun shi na ciki a hukunta shi.
Amma ba a zuwa shiga yajin.
Me yasa? Shin ba wai shiga yajin aiki ba, abun da ya shafe shi personal issue, bai kamata a sa al'umman ƙasa gaba da cikin wahala ba. A ce an kira yajin aiki. In don an dake shi ne za a shiga yajin aiki, to ina ga al'umman da ake kashewa arewa a ƙasar nan kuwa? To su kan me yasa ba za su kira yajin aiki ba? Ko shi lafiyar shi ya fi rayuka al'umman da ake kashewa a ƙasar nan gaba ki ɗaya?
To ai sun ce har da wannan dalilan ma duka.
A ni ban ji wannan dalilan ba, tunda har yanzu kashe ake ba fasa ba.
Gaskiya ne.
Kullum in ba kashe ba nan zaka ji an garkuwa da wani a nan a wani wuri daban. To me yasa wannan ba za su tashi su kira yajin aiki ba sai don dukan wani da aka yi a wani wuri daban? To kaga al'amarin nan, wannan yajin aikin kwata-kwata ba ta kan tsari ma gabaki ɗaya. Ya kamata ce Najeriya, ya kamata ce akwai an sa wasu dokoki ne ma ƙasar nan gabaki ɗaya wanda ya shafi irin wannan yajin aikin, dole ne sai an bi wannan ka'idojin. Amma in ba a sa doka ba, ƙaramin abu sai ka ce an tafi yajin aiki. Yajin aikin nan ba abun da ke kawo a ƙasa sai koma baya ga tattalin arzikin ƙasa gabaki ɗaya. Sannan shi talaka kuma ya sake shiga wata hali, wata kunci ko na rayuwa.
Amma kafin mu kalli abin nan na matasa da kace suna shiga sabgar da ba sa bincike, mu fara kallon a Shi wannan dalilai da ya sanya ake tafiya yajin aiki din, dalilin nan bai kai dalili ba, saboda ita ƙungiyar kwadago kullum tana cewa iya yaran da gwamnati take ganewa kenan ta yi zanga-zanga. In ba zanga-zanga aka yi ba, yaya za a gyara abubuwa?
To, kasan normal abun da ke faru, akwai rashin kishin ƙasa.
Daga shugabannin?
Daga shugabannin kwadago da gwamnatin gabaki ɗaya.
To na.
In ba ka ba, akwai hanyoyi da daman da za a bi a warware wannan matsalolin gabaki ɗaya. In abu ya taso haka ƙasa gabaki ɗaya, zama za a yi cikin akan abu na cikin akan teburin sulhu, a zanna a yi magana da ya dace wanda kowa da kowa zai fahimta. Amma ba zanna an yi wannan magana ba, haka kawai sai ka je an kira yajin aiki, an fara tura sai kuna jihohi gabaki ɗaya, ce to rana kaza za a shiga yajin aiki na gargaɗi, kafin na zuwa shiga yaji na gama gari. To kaga a nan ni a waje abu na fahimtar akwai rashin kishin ƙasa a cikinta. Dalilin da ya sa kenan yawanci ba su damu da ci gaban ƙasan ba gabaki ɗayanta. Dalilin da ya sa suke yawan tafiyan yajin aikin ne. Yanzu for example, yau in an so a ci, in an so ƙasa ta ci gaba gabaki ɗaya, yanzu for example, rashin wutan lantarkin nan kaɗan, me yasa ba za a tashi a kira yajin aiki ba, ko a zanna a ba gwamnati wa'adi zuwa rana kaza, in ba a gyara kaza da kaza da kaza nan ba, za mu tafi yajin aiki?
Oho, ba yajin aikin ne kake inkari ba, dalilin da ya sa a shiga yajin aiki su ne ba
Ba wasu dalilai masu ƙarfi ba su da ƙarfi dalilan gaba ki ɗaya.
ba masu na
Da dalilan suna da ƙarfi, duk yajin aikin da ake tafiya a Najeriya, ka gani wanne ne wanda kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In ka duba gaba duk yajin aikin da ake tafiya, ƙarshen ta don kansu ne suke yin shi, ba don al'umma suke yi ba. In don al'umma suke yi,
Kamar yaya don kansu?
A ga mana wani ci gaba aka kawo na ƙasan gaba ke ɗaya, wani biyan buƙata aka samu na yajin aikin da ake tafiyan gaba ke ɗaya, an samu canji a ciki? Wannan sai mu tambaye su mu ji. Sannan mu ƴan ƙasan da muke cikin ƙasan, sannan sai mu zanna mu duba cikin yajin aikin da ake tafiya a ƙasan nan gabaki ɗaya, shin an samu canji a ciki? An samu biyan buƙata a ciki? Talaka ya samu biyan buƙata? Talaka ya samu walwala? Kullum ƙara tsadar rayuwa ake samu a ƙasar nan gabaki ɗaya. In an tafi yajin aikin nan, kamar a ɗauki fetur na ƙara zuba a cikin wuta ne, haka talaka yake ƙara samun kanshi, tsinta kanshi a cikin matsaloli daban-daban. To kaga mu a wajen mu yan Najeriya, mu gaskiya yajin aikin bata da amfani gabaki ɗaya a wajen mu.
To amma mu dawo kan maganan matasa ɗin nan. Ana ta maganan duk gwagwarmayar da kuke yi, musamman a arewacin Najeriya, wajen ganin an samu shugabanci murya ɗaya, abin ya ci tura. Me yasa matasa ba za ku yi wa kanku faɗa a samu shugabanci tsayayye da in aka ce nan nan ne, in aka ce nan nan ne?
Eh, muna ƙoƙari, dama ne har yanzu ba mu samu ba, dan ne mu ake yi.
Suwa suke da dattawan ke danne matasa?
Dattawan wanda suka mulke mu jiya da shekaran jiya, su ne kuma har yanzu su ne suke kanmu, kuma har yanzu su ɗin ne suke abun nan, suke danne matasan gaba ki ɗaya. Amma iya ƙoƙarin matasan ƙasan nan Suna yi.
suna yi.
Duk wani gwagwarmaya na ga sun tabbatar ƙasar nan ta zanna akan turba, suna ƙoƙari a kai. Amma abu ɗaya, matsala ɗaya, wani lokaci an tashi an ce an ɗauki matashi an sa shi a wuri kaza, sai ka bincika ka kan ɗan wane ne shi matashin ne. Sai ka samu ɗan wane ne, uban shi ne, kakan iyayen su da kakannin su suke mulkan mu. To su ƴaƴan su ne ake ɗauka ake ɗora ku a cewa matashi. Watakila ma ya gama rayuwar shi ga baki ɗaya Turai ne, ba a Najeriya ba. Bai san halin da matasan Najeriya ba, bai san halin da ƙasar mu take ciki ba, sai a ɗauki wani ofis a ɗauka a bashi a ce ya abun nan, sai a fita na sama duniya an ba matashi ɗan kaza, ɗan shekara kaza. To sai a bincika duba ɗan wane ne shi matashin, a ina yayi karatu, a ina ko yi rayuwar shi baki ɗaya. In ka zanna ka duba, har yanzu dai ba wani canjin da aka samu, ba wani abun da
Ko a gwamnatin Tinubu ana cewa akwai talakawan da aka ɗauko, ba ma mukami ba, har minista an ba wa 'ya'yan talakawa. Ku ba ku yadda ba?
Wada wada dan wada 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 aka ba ciki 'ya'yan talakawan gaba ki ɗaya?
An ce dai akwai talakawa a ciki.
A ni ban ga dan talaka ko ɗaya ciki ba. Ko dan wane da dan wane ne su ne a ciki gwamnatin Tinubu din ba har yanzu.
Ba wani ɗan talaka a cikinta. In akwai ɗan talaka kuwa, sai a nuna a ce wani ɗan talaka ne, babu shi.
To, sauran mukaman fa, in a minista ba ku gani ba?
Na?
Sauran mukaman da shi shugaba Tinubu ya yi duka, ba ku ga dan talaka ba a ciki?
Ni dai ban ga ɗan talaka a ciki ba, don ƴaƴan masu kuɗin ne suka rabu nan, wanda suka shugabancin mu jiya da shekaran jiya, su ɗin ne har yanzu ƴaƴansu ne suke kan mulkin ne, tunda iyayensu suka mulke mu, iyayenmu suka zama bayan su, bayan iyayensu, mu kuma mu zama bayan ƴaƴansu, ƴaƴan kuwa su zama bayan jikokinsu. Haka suka tsara abun ɗin gaba ki ɗaya, ba wani ci gaba ko wani aka samu sa'ida.
Menene yanzu ita wannan Human Rights Network take yi domin ta ga ta ceto watakila Najeriya daga halin da ake ciki?
To, ita Human Rights Network, wanda shi Comrade AA Haruna Yage yake shugabanta, ta ƙungiya ce na ƙasa da ƙasa na kare haƙƙin ɗan adam. Kuma babban manufanta shine ta tsaya ta wayarwa matasa kai su san menene 'yancinsu, ta nuna musu da kuma kishin ƙasa, da kuma duk wanda aka take wa haƙƙi, ta tsaya ta ƙwato mai haƙƙin shi. Shine babban a manyan-manyan ayyukan da ita Human Rights Network take gudanarwa, da kuma taimakon marasa ƙarfi wanda ba su da galihu. Akwai wani za a zalunce shi, bai da hanyar da zai bi ya kwato a kan shi yanci da su haƙƙi da sauransu. Yawanci ana garzawa a zo Human Rights Network. Ita ma tana ƙoƙari ta ga ta kare haƙƙin kowane ɗan adam da kowane ɗan ƙasa a ƙasar nan gabaki ɗaya. To, yana cikin manyan-manyan ayyukan da take gudanarwa, da kuma nuna matasa kishin ƙasa da ci yadda asal za a yi ƙasa ta ci gaba, da kuma har yanzu kuwa ta sake haɗa kai da jami'an tsaro a ta tabbatar kuma an samu tsaro a ƙasa gabaki ɗaya. Duk abun da zai kawo barazana ga tsaro, ita Human Rights Network ba ta sakaci kan wannan. Nan take tana ƙoƙari ta ga ta sanarwa jami'an tsaro su yi abun da ya dace, su ɗauki mataki don a daƙile duk wani harka na ta'addanci da sauransu.
Akwai tambayar da nake so in maka kafin mu naɗe tabarmar shirin. Akwai yunkurin da ministan babban birnin tarayya Abuja Wike yake yi na hana wannan a daidaita sahu aiki saboda matsalar tsaro, da ya ce akwai maganar shaye-shaye da ana amfani da waɗannan a wato keke ana yin safaran miyagun ƙwayoyi, yawanci mata da matasa suna amfani da su. Kai ka goyi bayan wannan koko dai wani yunkuri ne da kamar yadda wasu suke cewa na kasara talaka? Dama iya watakila an hana mashin a baya, yanzu kuma ana so a hana keke, yadda kawai talaka ba zai iya rayuwa yadda ya kamata ba.
Wannan ba hujja ba ne, don ba asalin kafin a kama ɗan keke ɗaya safarar miyagun ƙwayoyi, to ƴan taxi 10 an kama su sun yi haka. In har don safaran miyagun ƙwayoyi da ta'addanci da garkuwa da al'umma da kuma a buge mutum a cikin abun nan a irin One chance ɗin, taxi sun fi yawa a ciki.
irin one chance da ake cewa.
In don wannan hujjar ne, to taxi ɗin ga baki da a hana su, ba iya keke napep kaɗai ba. Don kafin a samu Ba mu yarda da wannan ba, don kafin a samu ɗan keke ɗaya aikin ta'addanci na, za ka samu taxi 10 sun yi shi.
Ba ku yarda da wannan?
Akwai wata da aka taba ƙwace mata jaka cikin mota, aka hurga ta daga cikin mota, wani motan ko ta zo ta hau kanta ta wuce. Duk ya faru a nan babban birnin tarayya Abuja.
Subhanallah.
Don wannan magana harkan ta'addanci ko wani abu, wannan kan sai dai su nemi wani hujja daban. So abun da ita gwamnatin bata gane ba, ya kama duk abun da za ta yi ta duba menene advantage din abu, menene kuma disadvantage din shi. Yanzu in ta duba, for example, in ta ce ta hana aikin keke, to wani shiri ta yi wannan masu aikin keken din, ta wani shiri ta yi musu wanda za ta samu musu aikin yi? Sai ta zanna ta yi tunani, ta duba wannan kuma ta wannan ɓangare. Amma ba ki samu mutum aikin yi bakin cikin hana kar a yi kaza, to me za su je su yi? Ya kamata sai a kirkiro musu wani aikin da za su wanda za su dogara da kansu gaba ke ɗaya.
So wannan ma zai iya lalata harkar tsaro.
Wannan ma zai iya lalata harkar tsaro gaba ke ɗaya. To mutum da ya saba samun 5, 10, ka hana shi sana'a, me zai je yi?
Abun da ya dogara da ita kenan. Wani dan keken za ka same shi mutane sama da mutane 10 na ci a ƙarƙashin shi. Wani za ka same shi yana da iyali da yara biyu ko uku, wani kuma da iyayen shi duk suna raye, shi yake ɗaukan ɗawainiyansu gaba ki ɗaya. Yau ka hana shi, tun da ka hana shi, sai ka sami shi aikin da zai dinga yi.
Wasu na ganin cewa kwararowar da mutane ke yi daga ƙauyuka zuwa birane ma ba shi da wani amfani, tunda akwai harkar noma da ƙananan kasuwanci. Me yasa dole sai dai a zo Abuja, a zo Kaduna, a zo irin manyan birane su Lagos?
To, in ana so a daina, al'umma su daina kwararwa daga ƙauyuka zuwa birni, a samar da tsaro a ƙasa gaba ki ɗaya. Wasu rashin zaman lafiya yake sa su suke shigowa cikin biranen gaba ki ɗaya.
Shi ma ya fito da
Ƙauyuka nawa ne aka samu su haraji, aka hana su noma gaba ki ɗaya? Wani zai noman ma, amma kafin ya je gonan sai ya biya haraji. Ƙauyuka kowa da kowa yana sani da abun da yake faruwa a ƙasar nan gaba ki ɗaya. To, ya kamata a samar da tsaro. In an samar da tsaro, to wallahi za a daina kwararowa, don wani noman da yake ya fi abun da yake samu a birnin ma. Don wani ya shiga birnin ma, wallahi yana takure ne, zai ji kamar na gidan yari ne, don abun da yake samu a noman baya samu a birnin da ya shiga. To, rashin zaman lafiyan da ya shi kawo suke shigowa cikin biranen ne, ba wani abu ba ne. Sannan na biyu, bayan wannan sai kuma wutan lantarki karan kanta, ita ma tana taimakawa. Don me? In ka duba ƙasar nan gaba ki ɗaya, har nan babban birnin tarayya Abuja, akwai wasu wuraren da za su yi kwana 2, 3 ba su ga wutan lantarki ba. Kaga a nan abun kunya ne a ce ƙasa kamar Najeriya, wanda Allah ya albarkace Najeriya da asali mai da iskan gas, muna da uranium, muna da abubuwa da dama, muna ga ruwa, muna da ruwa, muna da kowa da kowa, amma a ce wai kamar ƙasa kamar Najeriya a cewa wutan lantarki ta gagare ta. To, rashin wannan wutan ma yana ɗaya daga cikin abun da ya karya tattalin arzikin ƙasan gabaki ɗaya. Bayan karya tattalin arziki, sai kasance rashin darajar naira ma, wannan ma ita rashin wutar lantarki yana ɗaya daga cikin abun da ya karya darajar naira, ya karya tattalin arziki. Ƴan Najeriya suka shiga wani hali ne na ya tasu, sai Allah ne kaɗai san halin da ɗan Najeriya zai tsinci kanshi a ciki in har an ci gaba da wannan tafiya cikin duhun ina ba tare da an yi gyara ba. Don ita wannan wutar lantarki tana ɗaya daga cikin ƙashin baya ne na tattalin arzikin duniya ga baki da ba iya ƙasa kaɗai ba. Duk ƙasan da yau za ta zanna ba ta da wuta lantarki, to tattalin arzikin ƙasan zai karye ga baki ɗaya. Sakamakon rashin na wutar lantarki, sai Allah ne kaɗai sa iya kamfanonin da suka bar Najeriya. Wasu sun koma Ghana, wasu kuma sun koma wasu ƙasashe daban-daban na Turai da sauransu gabaki ɗaya.
Amma akwai hope kuwa za a iya gyara wannan?
Akwai hope mana, in mun samu shugabannin nagari wanda suke da kishin ƙasa, wanda ake kira patriotic leaders. In muka same su, komai zai gyaru. Amma in ba wannan kishin ƙasan ɗin, ba zai gyaru ba.
To, comrade, muna godiya ƙwarai da yake mun so mu ci gaba, amma lokacin da aka ɗibar wa shirin ya kawo jiki. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka a cikin wannan shiri na yau. To, masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin. A madadin shi bakon namu, wato Comrade Sambo Jibril Jada, wanda babban jami'i ne na wannan hukuma ta Human Rights Network da ke zaune a nan babban birnin tarayya Abuja, a kuma madadin ita abokiyar aiki, wato Khadija Mahmud, sai kuma injiniyoyinmu, musamman Familere da kuma wato Mr. Suleiman da suka naɗi wannan shiri, yayin da Daniel ya sada mu da ku. To, a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.
Hausawa kan ce abu na